Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda Zubis ce zaune da ummanta a falo. Umma ta ce, "Zubaida, na samu labarin wani boka a Nijar, aikin shi kamar yankan wuƙa ne." Zi ta ce, "To Umma, yaushe za mu ne?" Ta ce, "Bari in shirya zan faɗa miki." Ta ce, "Shi yasa nake son ki Umma na." Umma ta ce, "Ai ni ma ina kwaɗayin dukiyar Imran." Cikin kwana 2 Fadila ta gama shirinta na komawa Yobe. Washe gari, Dadi da kanshi ya kai Fadila airport domin Imran bai samu damar zuwa ɗaukar su ba, saboda ayyuka sun masa yawa. Suna isa Yobe, Imran ya je ya ɗauke su a airport cike da farin ciki. A daren ranar ba ƙaramin ƙarnaye aka kashe ba domin sun yi kewar juna. Ita ma zagewa ta yi ta nuna mai soyayya. Gashi yanzu ta ƙware a girki. Cikin kwanakin nan ba ƙaramin soyayya suke nuna wa juna ba, wanda ba sa iya minti ɗaya ba tare da sun ga juna ba. Haka rayuwa ta ci gaba, wanda yanzu Kausar watan ta 8 da haihuwa kuma ba laifi ta yi wayo kamar ba 'yar wata 8 ba. Cikin watannin nan sun je Kano sau biyu. Sau biyu Fina ke zuwa Yobe ganin su kuma tana sha'awar inda suka gudanar yanda suke gudanar da rayuwarsu. Ɓangaren Zubis kuwa, gobe suke sa ran zuwa Nijar ganin bokansu. Zubis ta ce, "Umma, kina ganin za mu yi nasara domin boka da dama sun kasa raba su?" Umma ta ce, "Kar ki damu, ai da ni suke zancen." Dariya Zubis ta yi ta ce, "Shi yasa nike son ki, ashe dai yanzu za a fara wasan." Bayan kwana 2 Zubis da Umma suka tafi Nijar wurin boka. Ɓangaren Dr. Sagir kuwa, bayan rasuwar Farida wato matar shi, ya tattara shi da ƙanwar shi Amina da Kausar yarinyar da Farida ta haifa wajen haihuwa ta mace suka koma Cameroon. Don dama ba su da kowa tun bayan rasuwar iyayensu a plane crash. Dama aiki kawai ke kawo shi Nigeria. Umma ce gaban wani ƙaton boka ta ce, "Boka, na zo ne ka taimaki ka yi wa wani ɗan saurayi asiri ya auri ‘yata." Ta nuna Zubis da ke zaune kusa da ita. Zubis ta ce, "Ina son ya aure ni kuma ya aikata komai da nake so. Ina so ya tsani matar shi." Dariya boka ya kece da shi ya ce, "Kun zo wurin biyan buƙata." Umma ta ce, "Boka, ina so duk arzikin shi ya danƙa wa ‘yata." Bokan ya ce, "An gama." Wasu surutai ya yi sannan ya ce, "Yaya sunan shi?" Zubis ta ce, "Imran." Ya ce, "Matar shi fa?" Ta ce, "Fadila." Dube-dube ya yi sannan ya kalle su ya ce, "Wannan aiki mai wahala ne, amma ba zai gagara ba." Umma ta ce, "Ai dama na san aikin sai kai." Ya ce, "Sai dai akwai sharaɗi." Umma ta ce, "Babu damuwa, in buƙatar mu za ta biya." Ya ce, "Sharaɗin shine duk ranar da asirinta ya karye, ‘yarki za ta haukace, bayan kwana 7 za ta kashe kanta da kanta." Tsoro ne ya kama Zubis, za ta yi magana Ummi ta cingule ta haɗe da cewa, "Mun amince, wannan wani irin son abin duniya ne kenan. Allah ka kare mana imaninmu ka raba mu da son zuciya. Amin." Turaren garwashi ya ba su mai shegen ƙamshi ya ce, "Duk inda za a yi ki tabbatar shi da matar shi sun shaƙi ƙamshin. To daga ranar da suka shaƙi ƙamshin zai tsane ta ne, kuma cikin dare zan ja hankalin shi wajen ki, zai ji ba wadda yake so sai ke." Murmushin samun nasara ta yi, ya ce, "Kar ku manta da sharaɗina domin raba masoyan nan ba abu ne mai sauƙi ba, dole sai mutum ya biya babban abu, ni ma kasada na yi." Umma ta ce, "Mun amince." Ɓangaren Imran Fad kuwa soyayya suke sha son ransu.
Yanzu ma suna zaune ne a falo, tana kwance a cinyar shi. Ta ce, "Imran Fad, me ke damun ka ne kwana biyu? Sai in gan jikinka yayi sanyi." Ya ce, "Baby, tashi ki zauna." Tashi ta yi ta zauna, ya ce, "Ina ji a jikina zan yi tafiya mai nisa, amma ina so ki yi min alƙawari ni ne kaɗai mijinki, kuma ki yafe min duk abin da zai faru. Ina son ki, ki san ke kaɗai ce a zuciyata." Muna sakaci da addu'a wani lokacin kafin abu ya same mu. Muna ji a jikinmu, amma saboda rashin addu'a sai miyagu su ci galaba a kanmu saboda sakaci irin namu na mata. Ya kamata mu ringa jan mazajenmu suna yawan yin nafilar dare da sadaka, domin maganin masifa ce. Sadaka. Sai ka ga mace tana da ibada kafin aure, amma da ta yi aure sai ta rage ko ma ta daina gaba ɗaya, saboda ta haɗu da mijin da bai damu da ibada ba. Madadin ta ja shi suna yi, sai kawai a share ana zuba love. To wannan ba daidai ba ne, aure ba love kaɗai ba ne yake buƙata. Ai sai ta fashe da kuka ta ce, "Ina za ka ka bar ni da ‘yata? Don Allah muna buƙatar ka, ba zan iya rayuwa ba sai tare da kai. Ka taimaka min ka rayu da mu." Ya ce, "Fat, ki daina kuka. Zuciyata na zafi in ga kina kuka." Lashe hawayen yayi ta harshen shi, ya haɗe bakin sa, nan fa salo ya fara canzawa. Ture shi ta yi ta ce, "Kausar fa na kallon mu." Dariya ya ce, "Shi ne me?" Kafin ta yi magana wayar shi ta yi ƙara. Dr. Sagir ne ya ce, "Ai na fi fushi baka zo ka ga ‘yarka ba." Dr. Sagir ya ce, "Ni fa da matata ta rasu, ko ta'aziyya baka min ba. Gashi har Kausar ta yi wayo." Ya ce, "Wow, sunanta Kausar ita ma? Ashe sunansu ɗaya da ‘yata." Hira suka raba, sannan suka yi sallama. A ranar soyayya suka sha, amma kowa na da abin da yake saƙawa a ran shi. Don haka kawai yake jin babu daɗi. Bayan kwana 2 Imran ya je asibiti, Fadila ce kaɗai a gida. Sai ga Zee ta shigo. Mamaki ne ya kama Fadila, domin ba ta harka da ita. Kar ku manta Zee maƙota ne da su Fadila a Kano, makaranta ne ya kawo ta Yobe. Cikin mamaki Fadila ta tarbe ta. Zama Zee ta yi ta ce, Fadila ta ce, "Sannu da zuwa. Ya kwana biyu?" Zee ta ce, "Alhamdulillah." Fadila ta ce, "Mu je ciki." Cikin bedroom ɗinta ta kai ta. Zama Zee ta yi bakin gado tana kallon sauran gidan da tsaruwar gidan. Mata da yawa suna wannan kuskuren na kai baƙi cikin bedroom. To me amfanin falo? Ɗakin ki shine sirrin mijinki, amma sai ki bari kowane kare da doki suna shiga, wannan ba daidai ba ne. Mu kiyaye don Allah. Zee ta ce, "Na ji kuna garin nan ne na ce bari mu gaisa." Fadila ta ce, "Allah sarki, na gode." Abinci ta kawo mata ta ci. Bayan ta gama ci, Zee ta buɗe jaka ta kawo turaren nan da nan ɗakin ya ɗumame da ƙamshi. Ta ce, "Ga wannan, na gani ne ana sayarwa a hanya da zan zo nan, shine na ce bari in kawo miki." Karɓa Fadila ta yi ta ce, "Na gode, gaskiya turaren na da ƙamshi sosai." Zee ta ce, "Ba damuwa, ni zan wuce." Ajiye turaren Fadila ta yi, ta raka ta har gate, sannan ta dawo ciki. Zee na fita ta shige motar Zubis ta ce, "An gama." Dariya Zubis ta yi ta ce, "Da ni take zancen." Bayan kwana 2 ne ta buɗe show glass ɗinta sai ta hango turaren wutan Zee ta ce, "Allah sarki Zainab, yau turaren nan zan sa don yana da ƙamshi." Wanka ta yi ta gyara gida, Kausar sai wasa take yi. Turaren ta ɗebo ta kunna a burner, daidai nan sai ga Imran ya dawo. Tari ya fara yi, ya kalle ta ya ce, "Baby, wannan wani irin turare ne haka? Kaina na juyawa, ya yi ƙarfi da yawa." Ta ce, "Eh wallahi ni ma haka nike ji, bari in kashe." Zuwa ta yi ta kashe burner, amma still ɗakin sai ƙamshin yake. Buɗe windows Imran ya yi nan su samu iska. Ya ce, "Ina Kausar?" Ta ce, "Tana barci." Ya ce, "Alright, bari in je in dubo ta." Ta ce, "Ka bari sai ka ci abinci, ka san halin Kausar da rigima, yanzu kana tashin ta sai ta hana ka hutawa." Ya ce, "No, ba zan iya ba, tun safe ban ganta ba. Kuma da ke maganar rigima, ai ba ta yi rabin abin da kika yi ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ka fara ko?" Bayan ya haura sama sai gashi ya fito da Kausar, sai wasa yake mata tana dariya. Abinci Fadila ta zuba a plate ɗaya, a falo suka zauna tare suka ci. Bayan sun yi gama cin abincin, Fadila ta ce, "Kawo ta ka samu ka huta." Ya ce, "No, wannan lokacin ta ne." Haɗe Fadila ta yi ta ce, "Na lura ka fi son Kausar a kaina." Rungumo ta yayi ya ce, "No baby, dukanku ina son ku." Shafa cikin ta ya ce, "Yaushe za ki bani baby?" Zaro ido ta yi ta ce, Haba Imran Fad, Kausar fa shekaranta 1 da wata 2, dan ma ta yi sauran wayo ne yasa na yaye ta, kuma ta iya tafiya da wuri. Ya ce, ni da nike so na yi ta baki baby kowane shekara saboda mu tara zuri'a da yawa. Kin ga ke kaɗai ce Mommy da Daddy suka haifa, mu kuma mu biyu ne, ai ya kamata mu yi ta haihuwa. Ta ce haka ne, amma kowane shekara ya yi yawa, amma sauƙi. Nan fa haihuwan nan fa da wahala. Da misalin ƙarfe 11:28 na dare, Imran Fad suna barci. Kawai sai ya ji kamar wani abu ya shiga jikin shi. A zabure ya tashi. Tashi Fadila ta yi, don dama a jikin shi take. Ta ce, lafiya? Kallonta ya ce, yayi ya ce, lafiyar gidan ubanki, me kike yi a nan? Kallon shi ta yi da mamaki ta ce, haba mijina, mai na yi maka da zaka zagi ubana? Ai na ga shi ma uba ne a wurinka. Ya ce, bar nan shegiya 'yar iska. Ai dama kun san Fadila ba ta ɗaukar raini. Tashi ta yi ta ce, ni ba 'yar iska ba ce. Me na yi maka da kake jifa na da irin wannan kalaman? Ya ce, za ki fita ne ko sai na fitar da ke? Ta ce, ba inda zani, nan ɗakina ne, sai dai kai ka fita. Ji kake tas tas tagwayen mari ya bata. Dafa kumatu ta yi a ranta ta ce, da gaske yake, amma me na yi masa ne haka? Kallon shi ta yi ta ce, don Allah ma Imran, in akwai abin da na yi maka ka yafe min, na tuba. Ai jan ta yi ya tura ta waje. Dawowa ya ɗauki Kausar da ke kwance a gadonsu na yara, ya bata, sannan ya shige ciki ya kulle. Kuka take yi ta Kausar na taya ta don inda na yanda ya koro ta, kamar ba yarinya ba, ba yarinyarsa ba. Zama ta yi bakin ƙofa ta jingina da ƙofa tana lallashin Kausar. Shi ma zama ya yi ƙasa jingine da ƙofa yana jin babu daɗi a ran shi. Ita ko bubbuga ƙofar take har ta gaji ta ce, My Imran Fad, please ka buɗe mun ƙofa, in na yi wani laifi na maka ka tausaya min ka yafe min, but please don't punish me this way. Shafa ƙofa yayi yake yi, ita ma haka, sai ajiyar zuciya take saukewa. A daren ranar babu wanda ya rintsa, shi ya rasa dalilin da yake jin tsanarta. Gari na wayewa ya tashi yayi wanka, yayi shirin ofis, yana buɗe ƙofa sai ta faɗo. Da sauri ta miƙe ta rungume shi. Ture ta yayi har kanta ya bugi bango. Ƙara ta saki wanda yayi sanadiyyar tashin Kausar da ke kwance gefe a ƙasa. Ko kallonta bai yi ba, yayi tafiyar shi. Dafa goshinta ta yi, sai ga jini, ai sai ta fashe da kuka. Ƙasa ta sauka ta fara treating ciwon, tana kuka tana cewa, Imran Fad, kar ka guje ni. Imran ne a ofis yana aiki, amma sai tunanin Zubis yake yi. Haka kawai ya ji yana son jin muryarta. Wayar shi ya ɗauka ya fara duba lambar ta, amma babu. Ya ce, oh no, dabara ne ya faɗo masa. Ya duba Facebook. Facebook ya shiga ya danna search sunanta ya sa Zubaida Musa. Zubaida Musa da yawa ne, ai sai ya fara duba ɗaya bayan ɗaya. Sai ga ta nan, yana shiga ya duba information sai ga number ta. Kwashewa yayi a ɗaya wayar shi yayi dialing. Tana ɗagawa ya ce, hello sweetheart. Ya ce, da sauri Zubis ta ce, hi. Jikinta sai rawa yake, dan tana da number shi. Ya ce, ya gida? Ta ce, lafiya. Ya ce, ina son ganin ki. A ina za mu haɗu? Ta ce, ka zo gidanmu, zan turo maka address. Ya ce, to zan zo bayan na gama a office. Ta ce, sai ka zo. Da gudu Zubis ta je ɗakin ummanta ta rungume ta ta ce, Umma ya kira ni yanzu ya ce zai zo. Umma ta ce, to madalla, da ya zo ki mishi maganar aure, dan ba za mu tsaya ɓata lokaci ba. Ta ce, to Ummi. Da misalin ƙarfe 6:30 Imran ya bar office, direct gidan su Fadila ya je. Direct gidan su Zubis ya je, kiran ta yi a waya ta fito. Ɓangaren Fadila ko wanka ta yi ta saka roba gown, ba ƙaramin kyau ta yi ba, girki ta yi mai rai da lafiya, ta gyara gidan, ta feshe jikinta da turare. Shirya Kausar ta yi ta ce, yau na san za mu shirya da Imran Fad, in ya dawo zan ba shi haƙuri. To amma me na yi masa ni haka? Abinda Fadila bata sani ba, ranar Zee da ta zo ta ajiye mata wani laya a ƙasan gado. Da ta je cikin kicin ɗauko mata abinci, shi ko hira suke da Zee hankali kwance. Zee ta ce, ya kamata ku turo magabata. Ya ce, insha Allah zan je Kano zan sanar da su. Dan ina so a yi mana aure nan da 3 weeks. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba. To, so take ta rungume shi, ya ture ta ya ce, ki bari mu yi aure tukunna. Gajiya Fadila ta yi da jiran shi, sai kallon agogo take. Ba shi ya dawo ba sai ƙarfe 11:20. Fadila ta ci kuka ta gaji, yana shigowa ta je da gudu ta rungume shi. Ta ce, Please Imran Fad, stop punishing me this way, I can't take it anymore. Ture ta yayi ya ce, "Stay away from me with your bastard child." Ɗaki ya shiga ya yi canza kaya zuwa Amlas, ya fito falo ya zauna a falo. Ya fara waya da Zubis, ta ce, "Insha Allah nan da 3 weeks kin zama matata." Gaban Fadila ne ya faɗi, ta ce, "Aure?" Da sauri ya ta ƙaraso inda yake. Ta tsuguna riƙe da ƙafa, riƙe mai ƙafa ta ita ce, "My Imran, na roƙe ka ka yafe mai, akwai abin da na yi da ba ka so ka faɗa mani, kuma na yi maka alƙawari zan canza." Saki ya yi ya bar wurin. Zubis ta ce, "Ya nike jin hayaniya?" Ya ce, "Wannan 'yar iskar yarinyar ne ke damuna." Ta ce, "Amma kana ganin iyayenka za su yarda da auren mu?" Ya ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan." Zubis ta ce, "Ga mafita ina ji. In ka je kafin ka yi musu maganar aure, ka ce musu ba ka samun kulawar da ya dace kuma ba ta yi maka ladabi, ga zagi da take ma. In ba don kana haƙuri ba da ka daɗe da sakinta." Ya ce, "Wow, brilliant idea." Haka fa suka ci gaba da waya, ita ko Fadila sai buga ƙofa, amma yayi banza da ita, ta yi kuka har ta gode Allah. Washe gari Imran ya bi jirgin safe ya tafi Kano ba tare da sanin Fadila ba. Bayan ta haɗa breakfast ta je ɗakin shi ta gan wayan. A ranar ta ci kuka har ta gode wa Allah. Imran na sauka a Kano wurin Momi ya je direct, ko hutawa bai yi ba ya zayyana mata ƙarya da gaskiya. Momi ta ce, "Ita Fadila ce ke yi maka hakan? Ai na san ƙaramin aikinta ne, ba ta da mutunci." Ta ce, "Bari Alhaji ya dawo." Yana barin ofis gidansu ya je, shigar shi gidan ya yi daidai da shigowar Abba. Abba ya ce, "Kai ne garin namu, to ina ‘yar Abba da Kausar?" Ya ce, "Lafiya suke Abba, kai na zo gani." Abba ya ce, "To mu je ciki." Bayan sun zauna Abba ya ce, "Ina jin ka." Imran ya ce, "Abba, aure nike so in ƙara." Abba ya ce, "Ban ji ba, maimaita." Ya ce, "Aure nike so in ƙara." Abba ya ce, "Ashe baka da hankali, ina maka kallon mai hankali. Fadila zaka ma kishiya, me ta yi maka?" Na ya fara zubawa Abba ƙarya. Abba ya ce, "To bari in faɗa ma, ko kashe ka za ta yi baka isa ka ƙara aure ba, tashi ka bani wuri." Tashi ya fita direct gidan Daddy ya tafi, ya tarar da shi a falo. Shi kuma da alamun Momi ta sanar da shi komai. Zama ya yi, bayan sun gaisa bayani ya yi wa Daddy. Daddy ya ce, "Aure kamar an ɗaura ne. Ko da a ce kuna zaman lafiya da Fadila, ai kuna kana da right da zaka ƙara aure. So ni zan tsaya maka." Ba ƙaramin daɗi Imran ya ji ba. Ya yi godiya ya koma part ɗin shi da ke gidan. Addu'a yake Allah ya sa kar Ummi ta ji zancen sai bayan aure. Sosai ƙasan zuciyar shi cike take da ƙunci, domin shi ma ya rasa dalilin da ya sa ya tsani Fad. Fad kuwa jin shiru Imran bai dawo ba kuma ta kira shi baya ɗagawa. Ta ce ya kamata iyayensu su san matsalar nan. Namban Ummi ta kira sau uku bata ɗaga ba, sai kawai ta kira Momi. Ta ce, "Momi, ki taimake ni, yaya ya canza min gaba ɗaya kuma yanzu wai aure zai yi." Sai ta fashe da kuka. Momi ta ce, "To munafuka, ya ba zai yi aure ba kina mai rashin kunya. Wallahi Fadila kin ji kunya a ce duk irin ƙaunar da Hajiya ke yi miki rasa abin wulaƙantawa sai jininta." Fadila ta ce, "Momi, please ki tsaya in miki bayani." Momi ta ce, "Babu wani bayani da zan saurara, sha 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 kawai. Aure kamar an gama ɗaurawa ne." Fashewa Fadila ta yi da kuka, cikin kuka ta ce, "Ai daman na san baki sona Momi. Zan kira Ummi in faɗa mata, na san za ta share min hawaye." Momi ta ce, "In kika kuskura kika kira Hajiya akan wannan maganar ban yafe miki ba. Wato so kike ki haɗa shi da mahaifiyar shi ko? To baki isa ba." Cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri Momi. Amma Momi, me yasa baki nuna min su? Me yasa baki taɓa sauraron damuwata ba? Momi, so kike in tafi in bar ku? Momi, please ki nuna min so ko da so ɗaya ne kafin in mutu. Momi, Imran ya guje ni, ba zan iya rayuwa ba. Babu shi, na san mutuwa zan yi, zuciyata zafi take min." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta rungume Kausar. Jikin Momi ne ya yi sanyi ta kashe wayar. Juyawa ta yi za ta yi wa Daddy. Kawai sai ga Daddy a bayanta. Kallon ta yayi ya ce, "Da wa kika yi waya?" Ta ce, "Da wannan wawuyar yarinyar." Ya ce, "Maryam, hakan na nufin kin yarda da maganar Imran kenan?" Ta ce, "Ai za ta iya ne." Murmushin takaici yayi ya ce, "Wallahi Fadila ba za ta aikata abubuwan da ya faɗa ba. Na san abin da za ta iya da wanda ba za ta iya ba. Amma ta ya za ki san haka? Tunda baki taɓa zama kin fahimce ta ba. Na tsaya wa Imran ne akan maganar auren nan domin sunna ne kuma aka hana shi. Ba a yi masa adalci ba, kuma tunda yana so in bai yi ba zai iya fara bin matan waje. Amma ban yi mamaki ba.
Inda ya iya yi wa Fadila ƙarya akan zai yi aure. Amma ba matsala, zan ci gaba da yi wa ‘'yata addu'a, Allah ya bata dangana da ikon cin wannan jarabawa. Ke kuma za ku yi nadama. Yana kaiwa nan ya bar ɗakin. Yana kaiwa ɗakin sai ya zauna. Lambar Fadila ya kira. Da kamar ba za ta ɗaga ba, ganin sunan Daddy ya sa ta ɗaga. Cikin kuka ta ce, "Daddy na." Ya ce, "Fadila, ya yake?" Ta ce, "Daddy, ba lafiya. Yaya ya fita tun safe, bai faɗa min inda ya ce ba." Daddy ya ce. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.